To a nan kuma Babban Bankin Najeriya CBN ya ce tsofaffin takardun Naira da aka sake wa fasali za su ci gaba da zama halastattun kuɗi har bayan wa'adin farko da hukumomin ƙasar suka sanya na 31 ga watan Disamban wannan shekarar. Ya ce an ɗauki matakin ne bisa dacewa da tsarin hada-hadar kuɗi na ƙasashen duniya da kuma hana sake maimaita abin da ya fara a baya. Wata sanarwa da daraktan sadarwa na babban bankin Isa Abdulmumin ya fitar ta ce CBN yana aiki da masu ruwa da tsaki domin ganin an soke hukuncin kotun da ya bada umarni kan ƙarewar wa'adin takardun kuɗin. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Muktari Adamu Bawa.
Babban Bankin Najeriya ya ce yana sanar da al'ummar ƙasar game da ƙudurinsa na ƙara wa'adin tsaffin takardun kuɗin ƙasar da ya yi sababbinsa a ƙarshen shekarar da ta wuce, wato Naira 200 da 500 da kuma 1,000 har zuwa abin da hali ya yi. Ya kuma umarci dukkanin rassansa da ke faɗin Najeriya akan su gaba da bayarwa da kuma karɓar dukkanin takardun kuɗin Naira, tsofaffi da kuma sababbi. Haka zalika ya yi kira ga 'yan Najeriya su masu ci gaba da karɓar dukkanin takardun tsoffi da sababbin nairorin a hada-hadar kuɗi na yau da kullum. A watan Oktoban 2022 ne Babban Bankin Najeriya ya bullo da shirin sake fasalin takardun Naira na 200 da 500 da kuma 1,000, kuma ya bada wa'adin dakatar da karɓar tsofaffin takardun da aka sauya fasali a matsayin halastattun takardun kuɗi. Sai dai takaddama ta kaure inda wasu gwamnonin jihohin ƙasar suka shigar da ƙara gaban kotu, wadda ta baiwa gwamnatin tarayya da kuma Babban Bankin Najeriya rashin gaskiya, sannan ta umarci a ci gaba da amfani da tsaffin takardun nairorin har zuwa ƙarshen watan Disamban bana.
A gaida Muktari Adamu Bawa. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.